Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ake kira siffa, ko a ce siffatau, duk ma'anar ɗaya ce, haka manufar ma guda ce. Idan a Ingilishi ne, ana kiran siffatau da suna adjective. Idan aka ce siffatau, kamar yadda sunan ya nuna, kalmomi ne masu ƙarin haske a game da suna, suna dubi ne ga launi ko sura ko fasali ko kamanni ko kuma ɗabi'u. Kenan a nan dukkan kalmomin da ke iya bayyana yadda suna yake a zahirinsa da kuma baɗininsa, waɗannan kalmomi su ake kira siffatau. Kenan idan za mu iya kawo misali cikin jimla, muna iya cewa Audu yaro ne kyakkyawa, Binta yarinya ce kyakkyawa. Audu yaro ne baƙi dogo, Binta yarinya ce baƙa doguwa. Audu fari ne siriri, Binta fara ce siririya. Idan muka yi dubi da kyau cikin waɗannan misalan, za mu fahimci cewa waɗansu daga cikin kalmomin nan sun yi nuni ne ga jinsin maza, a yayin da wasu daga cikin kalmomin siffatau da muka yi amfani da su a cikin wannan jimla sun yi nuni ne ga siffa ga jinsin mata. Haka kuma ana iya samun kalmomi masu nuni ga jam'insu. Misali, in ce Audu da Binta farare ne kyawawa. Audu da Binta baƙaƙe ne kyawawa. Audu da Binta kyawawa ne sirara. A nan mun yi amfani da kalmomin jam'i domin nuni ga jinsin maza ko jinsin mata. Haka kuma suna iya zama maza ne da mata a haɗe ko namiji da mace a haɗe suka zama jinsi, don haka dole a samar da kalmar siffatau da ta dace da yanayin da ake ciki na irin wannan jinsi na jam'i. Haka kuma kalmomin siffatau suna iya ɗaukan wani salo da ke tafiya tare da ɗabi'un mutane. Kamar misali a ce Binta yarinya ce marowaciya, Audu yaro ne magulmaci. Haka kuma za a iya samun jam'insu a ce Audu da Binta yara ne marowata, ko kuma Audu da Binta yara ne magulmata. A nan an fitar da jinsin kowanne daga cikinsu. Daga cikin ire-iren siffatau akwai sassauƙar siffa, sannan akwai siffa nanatau, sannan akwai ƙaƙƙarfar siffa, sannan kuma akwai magorin siffa ko kuma siffa aiwatau. Ku biyo mu a darasi na gaba domin jin bayanai da kuma jawabai dangane da waɗannan ire-iren siffa ɗaya bayan ɗaya. A nan zan dakata, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da liking, ku ci gaba da subscribing, ku ci gaba da viewing. Naku Muhammad Harun ke fatar mu haɗa darasi na gaba. Na gode.